أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 28 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, miladiya 2023. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Idan dai ba manta ba, muna cikin wannan littafi wanda yake magana akan su'ul khuluq, aka ce mazahiruhu, asbabuhu, ilajuhu, wato miyagun ɗabi'u, alamomin da ake ganewa a mutum cewa yayi miyagun ɗabi'u, sannan me ke sabbaba su, me ke haifar da su. Sannan kuma duka kullum kamar yadda muka sha maimaita miraran wa tikraran, idan aka yi maganan ciwo akan yi magana akan alamomin da ake gane an kamu da wannan ciwon, sannan kuma sai a yi magana akan me ke sabbaba shi, sannan daga ƙarshe kuma a yi magana akan maganin waɗannan cututtuka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu ya ba mu ikon maganin wannan mummuna abu. Kamar yadda muka sani, a farkon littafin an yi bayani akan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kanshi cewa ya bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, ya ce an turo ni ne saboda in cika kyawawan ɗabi'u. Dan haka duk wasu ɗabi'u da aka taɓa gani na wani bawa daga cikin bayin Allah, annabi ne shi ko wani salihin bawa ne, yana da kyawawan ɗabi'u ko yayi kyawawan ɗabi'u, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya ƙarasa shi abin da wancan ya rage cikin bayin nan, zai yi iyayen shi, to manzon Allah ne zai zo ya cika. Kamar yadda ya ba da misali ya ce kwatankwacin shi kamar a ce an yi gini ne, sai da aka kammala gini sai ka zagaya ko aka zagaya aka kalli gini gashi ya kammala, amma sai ga wani wurin bulo ɗaya ba a sa ba. Ya ce ni ne wannan lubna, ana talikan lubna, ni ne cikon wannan ɗan tubalin. Don haka da ya cike ya gama kenan. Wani wurin yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na tabaraka wa ta'ala shi ya tarbiyantar da ni kuma ya kyautata tarbiyata. Na haka tarbiya, wannan sanin kyawawan ɗabi'u abu ne wanda yake yana da muhimmanci. A ina muke nan mata nawa za ta shi? 27, shine alfakhru bin nasabi, ko mutum ya alfahari da nasabarsa cewa shi ɗan wane ne ko shi ɗan ƙabilan wane ne. Wannan yana daga cikin abu wanda yake mara kyau. Kamar yadda jiya in ba manta ba na ba da wani misali, misali ne ra'a jiddan, muka ba da misali akan cewa duk wanda ka gan shi da miyagun ɗabi'u ta hanyar ba shi da kirki, ba shi da sanin ya kamata, ba shi da kunya, ba shi da kawaici, ba shi da karamci, ba shi da alkhairi, to an yi rashin sa'a. Shi wannan ɓangaren ƙabilu ya fito, ƙabilu ne, ɓangaren ƙabilu ne wanda aka san shi da ɗabi'u masu kyau da halaye masu kyau da haƙuri da karamci da sanin ya kamata da kyautatawa da alkhairi, wannan shi kuma ya taho ɓangaren Habilu. Saboda mun karanta a nan aka yi magana akan ƙistoshinsu, aka nuna cewa lalle wanda ya kwaikwayo Ƙabilu bai sa'a ba, wanda ya kwaikwayo Habilu shi ya sa'a. Abin da ya rage ban faɗi ba jiya shine, ku kalli lokacin da muka yi karatun da muka yi magana fa'idan Habilu, zaman mutum ya alkhairi. Kun ga lokacin da ya gabatar da abin alkhairi mai kyau da aka ce a yi sadaka, ba zo a kawo baiko, kowa ya gabatar da wani abu don Allah ya masu shari'a. Haka ne ko? Aka ce yanzu kowa ya kawo, tun da ana rigima akan aure, shi Kabilu baya so ya ba da ‘yar uwarsa wadda ake ce Maluza, shi kuma Habilu ya aura maimakon ‘yar uwarsa Ikilima, ko haka muka yi magana. Shi Habilu yana da ‘yar uwa Ikilima, shi kuma Kabilu yana da ‘yar uwar Shiluza. Aka ce canzawa za a yi yanzu.
Haka Allah ya ce a yi, shi kuma ya ƙi yarda da hukuncin Allah, ya ce shi bai yarda ba, sai dai ya auri ‘yar uwarsa wadda take Luza, domin ta fi Ikilima kyau. Duk da fa Ikilima ‘yar uwarshi ce, ƙanwar shi ce, tunda haka ake haihuwa a gidan. Ya ƙi yarda, hassada da baƙin ciki da mugunta ya kama shi. Da aka yi hukunci aka ce to yanzu Allah ne zai hukunci, don haka a kawo yadda ga yadda za a yi hukunci, kowa ya gabatar da abin da ya kamata. Shi wannan ya tashi ya kawo rago mai kyau, shi ko wannan ya tashi ya kawo gwalagwaji, kamar sadaka mu irin ta yau, tunda mutum zai zo sadaka wai yana neman aljanna ya ba da ya gaggan naira 20, wata naira 20 din sai dai ayar, ko mutum ya ce aljanna yake so. Sadakan muke nan ta yau naira 20 20, kuma ai magana ce a ai to naira 20 mi take saye? Wani ma naira biyar biyar. Wallahi wani lokaci na gaya maku ba alfahari ba, sai na manta da cewa naira 5 na nan, sai dai na zo markas ina aka tattaro sadaka in ga naira biyar biyar cunkus, sai ka rasa me ake da ita naira 5, me ake saye da ita. Yaro na gaya maku an bashi naira 5 kawai ya yaga ta yayar. Wani yaron ya ga naira 5 kawai ya wuce, aka ce ga kuɗi na, ya ce naira 5 ce ba, bai ya ki ɗauka. Amma wai manya na riƙe naira biyar biyar yanzu saboda su yi sadaka masallaci. Ko goro ba ta sayi naira 5 yanzu, ko muntaleta ba ta sayi. Ku tana sayi muntaleta? Na? To, amma masallaci mutane sai su kawo naira, wai mutum da naira 5 yake neman aljanna. Naira 5 ita ce zai kawo, ya ajiye ta kawai, ya rasa abin da zai da ita, sai duk inda zai aika a so mai wani abu, ba abin da take saye, sai shi ne zai sai aljanna da ita. Kuma an mutane magana sai ce wai na Allah baya kaɗan, saboda an rena Allah. Na Allah baya kaɗan, saboda haka ka ba da na Allah ne kawai, komin wulakancin da za ka yi kai. To bari ku ji, shi Habilu da ya ba da ragon nan, so nake in kai ku wajen ku ga abin alkhairi yadda yake amfanan mutum in kai abu saboda Allah baka san ya inda zai tsaya ba. Da Habilu ya ɗauki ragon shi ya bayar, shi ko Kabilu ya kawo gwalagwajen shi ya kawo, ko kuma soshiya, dan soshiya ya kawo shi, abun noma manomi ne, da ya tashi sai ya kawo soshiya inda ba ƙwayoyin ba komai ya ɗauko ya kawo kawai. Da aka zo sai aka anshi ragon Habilu. Wannan ragon sai Allah ya je aje shi a aljanna kuma. Ya ci gaba da ci, ya ci gaba da sha, ya ci gaba da komi. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam aka zo aka ce ya yanka ɗansa Annabi Ismail, ya yadda ya bi umarnin Allah akan zai yanka ɗan. Sai aka ɗauko ragon nan na Habilu da shi aka fanshi Annabi Ismail a wannan lokacin. Wafadainahu bi zibhin azim, aka fanshe shi da wani abun yanka mai girma, har sai da Allah ya ce mai girma. Ƙarami ya bayar, duba a raba ya bayar, da duba a raba ne fa monita. Sai aka ce bi zibhin azim, babba. To ku biyo ni, da aka yi wannan aka fanso Annabi Ismail. Annabi Ismail dalilin shi ta zuri'a shi manzon Allah ya zo. Da an yanka Annabi Ismail, da yaya zuriya da gidan, amma dalilin wannan aka yi ta tahowa, aka yi ta tahowa, shi wannan da za a yanka aka fanshe shi da ragon da Habilu ya bayar. Dalilin nan aka zo kuma aka samo manzon Allah cikin gidan. To yanzu duniyar da manzon Allah ya fito, ƙasa fa inda manzon Allah ya zauna wurin duniya, kowa so yake da zai samu dama ya je shi ma ya samu wurin kawai taɓa. Aka zo shine shugaban na farko, shine sayyidul awwalina wal akhirin. In an je lahira shi za a ba a shafa'atul uzma, duk annaba sai sun amfana da wannan jikan na Annabi Ismail. To ya kuke ganin ladar da Habilu zai samu, wanda ta dalilin abin da yayi aka samu manzon Allah, aka fitar da waɗannan abubuwan, ba dalilin alkhairi ba ne? To sannan mu dawo kuma cikin zuriya nan sahabban manzon Allah, kalli Usman bin Affan. Daga wannan sayan bi'iru wannan ɗin nan da yayi, bi'iru muta sunanta ko, wannan rijiyar nan da Usman bin Affan ya saya, aka ce to shikenan asalin rijiyar ta Bayahude ce, amma manzon Allah ya ce wa zai sai rijiyar nan shi kuma ya zama yana da aljanna, saboda ana fama da rashin ruwa. Usman bin Affan ya zo, ba Yahudi ya ce shi ko ba zai sai da rijiyar shi ba.
Aka ce to ya sai, aka matsa mai, yayi tsada ta fita hankali, ya ce sai dai sai da rabi. Aka ce an sai rabin, amma rijiya za a raba ta. Sai aka ce abin da za a yi shine kwana 2 naka, kwana 2 nawa. Ran kwana biyun shi sai ya sanar ya ce duk musulmai kowa ya je ya ɗebi ruwa, ya ɗiba ya tattara a cikin gidan shi, duk iya inda kake iya zuba ruwa ka ɗiba ka zuba, ba sai ake yi ba, iya ƙarfinka iya abin da za ka ɗiba. Sai ya ce rana 2 za ka yi ta amfani da shi har kwana 2, saboda haka har sai kwanan shi ya zagayo. Shi kuma ranar ba Yahude shi so yake aje a saya, to ba mai saye don kowa ya samu ruwa na kyauta. Ba Yahude ya gaba amfani nashi kason, ya ce ya ƙara sai da kason, aka saya, ya sayi ta duka. To yanzu ruwa ya wadata. Sai ya ce to ai kamata ya tun da ruwa ya wadata, to kusa da rijiyan a yi gonaki mana na dabino, a shuka dabino, saboda in an shuka dabinon nan kuma dabino in yayi sai kuma a riƙa ɗiba ƴaƴan ana ciyar da waɗanda suke Ahlus suffa, wanda ke zaune a masallaci, su aikin su kawai jihadi, ba sa roƙon kowa komi. To a yi noma saboda amfanin a riƙa kaiwa cikin wurin. Aka fara yin wannan, ana tafiya, shi wannan bacci yake, kai wannan bacci kake yi, hambali ya yi bacci tun ɗazu. Bacci kawai hambali yake ta zuba hambali bacci. Kawai da in ya dan jukis ne sai haka, kuma bayan bacci yake tun ɗazu. Ya dan ji wata magana, ya ji dan gaba kawai zai haka da kai, baccin wayo. Da aka yi wannan aka ce to shikenan yanzu aka fara noma, sai dabinon ya gagare su, ya fiye masu yawa, ba su iya cinye shi saboda gonan na ta karuwa, ruwan amfani na. Sai aka ce to shikenan yanzu abin da za a yi a riƙa sarrafa shi ana yin hidimomi. Yanzu duk kaje duk waɗannan manya-manyan hotels da kake gani jikin masallacin nan, da manya-manyan wasu mashair irin na manya-manyan gidajen mai, da manya-manyan motoci, da manya-manyan bankuna da suke Madina, asalin su rijiyar nan. Ka kaddara yanzu yau shekara 1000 da wani abu, duk abin da aka yi a wurin nan Usman sai ya samu lada. Shi yasa manzon Allah da yayi wannan abin sai annabi ya ce la daira ala Usman ma amila ba'da yau, ba abin da zai cutar da Usman ko bai ƙara aikin komi ba daga yau, ko bai ƙara komi ba daga ran nan aka ce dan aljanna ne shi, ko bai ƙara komi ba, ba zai cutu ba ko bai ƙara komi ba. To amma ka kalla kuma ranan da zai mutu fa yana rungume da Qur'ani, yana karanta kuma yana azumi, ga karatun Qur'ani ga azumi. To yanzu da ni da kai da ke ya za mu yi? Yanzu ga azumi nan ya matso, muna ta jawo hankalin mutane, kuma kowa ma na yi, ni kaɗan ma na yi, don na ga manya-manyan malamai na gida da na waje, kowa maganan da yake yi, yaya za mu yi ga Ramadan ya zo? Saboda watakila mu samu mu yi wani abu wanda watakila ba mu taɓa yi ba, kuma babu tabbas cewa za ka ƙara ganin wani ko za ki ƙara ganin wani. In kuma ka tuna yanzu bara sai ka tuno da ka san wani ko ka san wata an yi da su ba na ba sa nan. Ko jiya nan da sai da na gaya muku wani daga Mina ya bugo jiya da rana wajen ƙarfe 3 mahaifiyarsa ta rasu, sauran kwana 2 an nawa azumi ta taga ba za a yi da ita ba bana, na baran nan shine nata. To mu san kowane ne ba ma nan yanzu. Mun gaya maku abubuwa waɗanda ya kamata ka hararo in farkon Ramadan ya zo. Na farko aka yi magana mutum ya gabatar da sadaka, komin ƙanƙantarta, ya zama kai ko kai ko baka akai ko baka da shi sai da wani ya baka, cikin wanda aka baka kai ma ka yi ƙoƙari ka ɓalla ka san ma wani, domin kayan da aka baka ya zama naka. Yanzu idan kai sadaka kai ma kai ne kai, wanda aka baka nan da aka baka sadaka naka ne yanzu. To in ka ɗauka kai kuma ka ba wani, to yanzu kai ne kuma kai ma kai ƙoƙari ka yi. Muka ce idan mutum ya gabatar da wani abu, idan ka gabatar da wani abu, wani ka ba wani ya fara azumi da shi, nan muka faɗi, duk da wasu su kuma ba ma karatu suke ji ba, wani washi in ya tashi aka yi mai maganan sadakan ko aka yi maganan sai ce shi ai zai bari ne sai an yi satin farko ko sai an yi goman farko sai an shiga cikin Ramadan ɗin, ai ka samu amma da farkon kai aka fara da naka shine abin da yafi, domin da aka yi magana ce aka idan mutum ya yi ma wani sadaka Sai ya samu abin da zai fara yin Ramadan da shi, zai fara Ramadan din shi ma cikin ya samu. To za a sa mala'ikun da ke sama gaba ɗaya, ku ji, duk mala'ikun da ke sama gaba ɗaya za a sa su taima mutum addu'a tun daga ranar farkon azumin har zuwa ƙarshe. To kai daga bari sai 10 ta ƙare fa. So da mutane da ka suke abinsu, ba wai tambaya suke ba, da ka ne yadda suka ga dama. Shi mai kuɗi ba wanda ya fi shi iskanci in ba wanda Allah ya shiryar ba, saboda shi gani yake yi duk maganan da wani zai gaya mai, in dai bai da kuɗin nan to bai san bai shi bai iya ba, bai sani ba. To saboda haka shi ke yin yadda ya ga dama, ba karatu zai bi ba, sai dai abin da yake so. Ba fa duka na ce ba, kada wasu ce yau na zagi kowa, ba duka nake nufi ba. Amma wallahi akwai mutanen da duk abin da ake gaya masu a karatu ba sa ji, sai dai abin da suka ga dama. Menene dalilin? Wadata da aka ba su. Ko ba haka ba ne, Monisa? In ba haka ba mutum zai abu sai tambaya ya aka ce to a shari'a in za a yi ca kai yayi ma cewa aka yi ga yadda za ka yi ka samu lada, to shi zai ce yadda ran shi ke so kuma haka zai. An faɗi nan an ce idan ka yi sadakan nan a farkon Ramadan, za a sa mala'ikun da ke sama gaba ɗaya su yi ma addu'a, sannan bayan haka nan sai kuma a sa Jibrilu shi kuma daren Lailatul Qadri shi kuma ya ma addu'a. To me kake nema? Yanzu a ce mala'ikun da ke sama duk asa su yi ma addu'a tun daga farkon Ramadan har ranar ƙarshe, to menene mi karasa? Ko yaushe kai abin nan? Kuma muka yi karatu nan cewa ai daga Sha'aban annabi ke farawa, daga Sha'aban yake farawa, aka ce zai dinga yi, zai dinga yi, in ya zo cikin Ramadan kuma sai ya lullunka. To me zai hana ka yi daga nan ɗin, in ka kai can kuma ka ƙara? So kake ka gama? In kana tunanin kayi, ku duba nan fa muka yi magana, wani bawa daga cikin bayin Allah cewa ya shi dai zai bauta ma Allah iyakar bauta, duk abin da ya sani na bauta ne zai yi. Ya ce saboda ko in an je lahira in an kai shi ya shiga wuta, ba zai zargi kanshi akan cewa ni ne ban yi ba, sai dai ya ce Allah bai karɓa ba. Kun gane magana? Sai ya ce sai dai a ce Allah ne bai karɓa ba, amma ba ni ne ban yi ba. To duk sanda kake tunanin gobe za ka yi, sai ka bari sai jibi, sai ka bari sai gata, wa ya ce za ka kai can? Kaddara kuma ka kai, idan ka yi, in ka tashi yi kayin, kai fatan mana Allah sa ba iya kashi kenan ba, kayi yau din Allah ya baka iko ka ƙara gobe, ai baka sani ba na yau din da kai ko an karɓa. Ba nan muka yi magana ba cewa wani ya ce ya yi sadaka so da dirhami 40,000 ko? Aka ce na farko ya yi, da ya na farko sai ya ce na farko ya yi, amma na biyu ya yi ne saboda godiya da Allah ya sanya shi cikin wanda suka yi tunanin su yi. To sai ya ƙara yin wata kuma ta uku kenan, ita kuma ya ce wannan kuma na yi ne in ba a karɓi waɗancan ba to ga wata. Sai ya ƙara yin ta huɗu kuma, aka ce ta huɗu kuma godiya nake yi in an karɓan man na gode, ga wannan na ƙaru ta huɗu. Ku daure ku aje faɗan. Amma mutane ne ina jin haushin maganganun da zaka ji mutane na ta magana cikin abun nan, wani ba malamai na ta gaya ma mutane ga yadda ya kamata, ga mutum shi sai ya ɗauki abin da ya ga dama ya ce shi zai yi. Shi yasa zaka ga wani lokaci wani ya tafi cikin daji fa ya je ya yi masallaci, katon masallaci ya yi tun da aka yi shi daga ran da aka buɗe shi har gobe ba mai sallah ciki kuma. Da ya shawarci malamai haka za a yi? Ya za ka je wurin da ba kowa ka fara yin masallaci, ka gina mutanen da ke wurin ka gani su sai su gina masallacin da kansu. To amma ba shawara za a yi ba. To haka mutane suke yi. Wani an fara azumin ya bai da komi, kai kuma ka bari sai an yi 10 sannan ka bashi. To sannan ya ci azaba, ya ci bashi, ya ci wahala, ya ci komi, ya to mi kenan? Ka bashi yanzu ya biyan bashi ko ya me? Wasu kuma su yanzu sun wasa wukarsu don su hanta su matsa wa mutane. Aka ce abu na biyu shine yawan tilawa alkur'ani. Kun ga idan Ramadan ɗin nan ya kama, ya zama na kawai aikin ka hira, kai ta surutu, wallahi al'azim a iya fahimta ta koya abin yake Allah shi ya sani. Amma Ramadan sai ka ga kaman babu watan da ya fi shi saurin gudu ya ƙare idan dai aka fara. Yanzu yanzu nan za ka yi sakaki sai ka ji an yi 10 farko, in ka duba ba kai komi ciki ba.
In ba a yi sa'a ba yanzu yin sai ka ce bari dai 10 ta biyu ka dage, 10 ta biyu in ba a yi sa'a ba kawai komai ba, sai a zo 10n ƙarshe kawai kuma mutum yana hada-hadar sallah, shi ma bai komin ba, to sai dai ya ce sai dai Allah ya kai mu baɗi. Kuma in mutum bai sa'a ba shi ɗan bana ne, baɗin baya ciki. Don haka mutum ya tanajin ma kanshi zai yi karatun Alƙur'ani. Malamai sun yi magana suka ce ka karanta ƙaranci kwana 3 ka sauka. Idan kuma ka wuce kwana 40 baka sauka ba, to kana cikin wanda suka shiga haɗari. Wannan ko da yaushe ne, ko ba a Ramadan ba, ko ba abin nan ba, ta suka yawanci ka sauke shi kwana 3, kakkai ƙasa da kwana 3, amma kuma kakka wuce sama da kwana 40. Kamar yadda aka yi magana ne wajen gyaran hamata ko gyaran abin nan mara, aka ce in duk kai kowa da yanayin yadda gashin sai ke fitowa da sauri, amma in ka wuce kwana 40 baka gyara ba ka yi laifi. To shi ma wannan aka ce in ka wuce kwana 40 baka yi sauka ba, to ka ƙaurace ma Ƙur'ani sunanka. To saboda haka sai ka yi iyayenka, ka dage, ka karanta, ka karanta ga tasbihi nan waɗanda aka karantar da mu nan, mahimmancinsu yana da yawa, balle kuma a cikin Ramadan. Bayan nan sai sallah da zaka tsayu. Man qama ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya tsayu cikin Ramadan yana mai imani, yana mai neman lada, ufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, to an gafarta mai duk abin da ya gabata na zanubansa. To kaga wannan sallah ce. To shi kuma sauran tasbihi fa da istighfari, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, an ce da ka faɗi ɗaya ka dasa itaciya a aljanna. Idan ka ce astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, ka faɗi so ɗaya, aka ce an gafarta ma zunubanka, ko ka faɗi so uku an gafarta ma zunubanka, ko sun kai kun fatte ku. To waɗannan abun su ake ce ake so cikin Ramadan ka hararo bayan wancan, bayan wannan, bayan duk in ka samu lokacin da kake ganin ɗan takaitacce ne ba za ka iya yin wani abu dogo ba, to kai ta auna waɗannan. Ko ka ce subhanallahi walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in faɗi wannan a rana sau ɗaya ya fi man akan duk abin da rana ta haska. To idan Ramadan ya zo, ko yaushe ne wannan, amma in Ramadan ya zo sai a ƙara. To daga nan ne in an taho sai a yi magana itikafi. Wannan fa duk mun faɗe su, maimaita muke kawai saboda yanzu ƙaba ƙausaini au adna, azumin ya riga ya zo. Saboda haka mutum zai wannan, yayi tasbihi, yayi waɗannan, sannan ba haka nan mutum ya itikafi yana da hali. In kana da wadata, kana da abin da zaka ci, iyalinka ka ban masu nasu, kuma da yadda za a riƙa kai ma, ka je ka shiga itikafi, ka yi cikin daraja. In dai baka ciyar ba, ka ci naka, amma maimakon a ce kuma kai tabara a cikin wajen itikafi. In baka ciyar ma da wasu ba, to ya zama da naka. Ba sani ba ko kun gane yaran ko a ce kai baka ciyar da kowa ba, amma ba ka ciyar da kanka ba, baka yi bara ba, bai fi ba akan a ce maka a ce roƙo. Bayan nan shine umra. Idan mutum ya samu hali sai ya tafi kuma umra. To wasu yanzu duk sun biya kuɗin umran za su tafi, amma kuma a nan ba su yi kowa komai ba. Ƴan uwansu ma na nan, abin da za su ci ma ya gagara. In an magana su ce umra ce aka ce saboda ladarta, to waɗannan ladan da aka faɗi kuma na nan fa, umran da za ka yi kai ita kai ɗaka ta tafi wannan abun lada. Akwai ibada kasira, akwai ibada muta'addiya. Ibada kasira wadda za ta tsaya kai da kai ta ɗin an karɓa an samu lada, amma amfaninta ya tsaya gare ka. Akwai wadda za ka yi an karɓa amma ladarta har ta tsallake ka, don haka yawan waɗanda suka amfana su za a kalla wannan lokacin. Lallai umra cikin Ramadan tana da kyau, amma ka yi sauran waɗannan abubuwan bayan ka yi rara abin da ya rage kuma, to je ka umra kuma. In Allah ya baka dama ka hada duka waɗannan, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wasu sun fi wasu dama, mutane ba daidai suke ba. Amma mutum ya kwashe komi, har gidan ma watakila, har danginsa, wani har iyayensa suna cikin masifa, suna cikin matsatsi, kuma kowa ya san halin da ake ciki yanzu kasan nan, ba wai ba sani ba, an sani. Amma mutum ya ce kawai tafi umra shi kadai, bayan kuma ga wasu abubuwa, to wannan ba shi yafi ba. Idan mutum ya zabi abin da yake so kuma, to wannan kuma sai yayi abin da ya ga dama. Kun dan daure kun gane ya fito, to wannan shine tunatarwa. In ko ba haka ba, mutum sai ya zama ya kwashi kayan shi koma can gidansu, gidan kabilu.
A to duk mutumin da kaga bashi da alkhairi, bashi da ɗabi'u masu kyau, ai ba ni na faɗi ba, da kuma karanta cewa aka yi shi ƙabilu mutum ne mai kausassan hali, mai su'ul khuluq, kuma shine dalilin mugun hali gare, mai hassada ne shi, mai mugunta ne, mai hiqdu ne, mai gaba. Shi yasa har ya iya kashe ɗan uwan shi na jini da aka haife su ciki guda saboda abun duniya. Shi ko Habilu saboda mutumin kirki ne shi, ga haƙuri, ga kawaici, ga karamci, nan take gaya ma ɗan uwansa ya ce ko ka shimfiɗa hannunka ka kama duka na, ni ba zan rama ba, ba zan doke ka ba, zan bakka da Allah, ka je ka kwashe zunubai na ma gaba ɗaya. Kuma haka ɗin aka ya dokai ɗin, ya samu makami ya buge shi, bai rama ba. To sai aka ce duk mai kirki wanda ka gan shi da ɗabi'u masu kyau, to ɗan can gidan ne, ɗan gidan Habilu ne. Wanda ka gani da mugun ɗabi'u, mugu mai cutan mutane, azzalumi, kamar yadda wasu yanzu su a wanda suke shiri kenan, su ta cutan mutane da azumi, su gallaza ma mutane wajen. Jiya fa na baku labarin wani dan uwa da ya gaya mana, ya ce wata fa ba musulma bace take tambaya azumin Ramadan ya kusa, azumin Ramadan ya kusa. Aka ce me yasa take tambaya? Ta ce so suke yi, su ba sa so su yi sayayya idan Ramadan ya matso, saboda sun san in Ramadan ya yi musulmai suna tsangwama kaya su yi tsada, su sai su saya da wuri-wuri kafin Ramadan ya zo, saboda su suna da cooperative group ɗinsu, society suna da ita da suke abin nan ɗinsu, cooperative wane ne kuke ce mashi? To suna sayan abinci ne da yawa su riƙa raba ma 'yan cooperative ɗinsu. To amma suna saye ne in Ramadan bai matso ba, saboda sun san in Ramadan ya matso to mutane suna escalating kuɗin kaya. Kuma su wane ne wanda ke escalating kayan? Su in Christmas ta zo su nasu ragewa suke yi, idan bukukuwansu suka zo su rage kuɗin kayansu suke yi. Mu dai na rasa mu wani irin musulmai ne a wannan ƙasai. Domin jiya na baku misali nan ƙasashen Larabawa, nan Turkiya da wane ne, idan azumi ya zo wasu su ce sun rage kuɗin kayansu 60%, wasu su ce sun rage 40%. Abinda za ka saya 1,000, idan Ramadan ya zo za ka saya 600, a wani wurin za ka saya 400. Ramadan na ƙarewa sai ya koma yadda yake da, ka saya 1,000 ɗai. Mu fa kun taɓa ganin nan mu mun yi haka? Mu yanzu kowa ya wasa wuka, mai dabino wannan da ka sani yanzu ya wasa. In kana sayan shi local da kaza, yanzu ya koma kaza. Ya ce shi ma ai haka aka kawo mai da tsada. Mai kankana, mai lemu, mai ayaba, mai dankali, mai wancan ɗayan da ake ferewa, ya sunan doya, mai doya, mai duk abin da ka sani yanzu kuɗin shi ya canza. Kuma wani ya sai wasu kayayyakin nashi fa ba wai yanzu ya saya ba, sun daɗe. Bara na gaya maku wani a shagon shi, shi zuwa ya fa kawai aka rufe shagon, za a fara azumi kaman gobe, kawai sai ya ce a rufe shago, aka rufe shago, duk abin da ke cikin shagon nan sai da ya canza kuɗin shi ya ƙara. To yaron shi shi ya gaya ma wani customer shi kaza kaza ake sai da madara, kaza ake sai da madara. Sai ya fita wani shagon ya je ce dan Allah ka taimake ni, na riga na gaya ma customer na kuɗin kaya gashi, kuma yana mana ciniki, wata rai mana cinikin wajen 300 da wani abu, amma yanzu na riga na faɗi mai kuɗin kaya, oga ya shigo ya kulle mu a shago, duk ya canza farashi. To ni ko ban san yadda zan gaya masa ba. Saboda haka da Allah ka taimake ni ka sai da man na shagon ka, in ya zo yanzu nan an sayin bashi. Ya ce ba komi. Shine ya fita, malam kaga irin kaga mutanen mu ko? Nace to ya za mu yi da su? Ku dan daure ku ji wannan, ku ƙyale faɗan, dan yau har da faɗa ne ko? To nan ba ta 27 shine al-fakhru bin nasabi, alfahari da dangantaka, mutum ya riƙa cewa shi wane ne, shi wane ne, su a ce kabilansu baya yiwuwa a yi kaza ko baya yiwuwa a yi masu kaza. Su ba da addini suke alfahari ba, suna alfahari ne da zaman suwai su ‘ya'yan suwa ne, ko wasu ce su ‘ya'yan sarauta ne, ko ‘ya'yan wane ne, ko ‘ya'yan wane ne. Duk wanda bai jingina kanshi da addini ba, ko ɗan wane ne shi, ya sunan shi ɗan banza ne. Wannan abin da ya faɗi banza ta kori wofi ne, abin da ya jingina kanshi ne ba musulunci ba ne. Shi yasa a musulunci ya faɗa da wannan. Kun ga Salmanul Farisi a lokacin da ya zo ya karɓi musulunci, duka an san shi, shi ɗan sarauta ne. Lokacin da yake ba da labari cewa ya a gidansu kasancewa shi ɗan gata ne, ana kulawa da shi a cikin gida, sai ya ce kamar yanda masu zinariya suke kulawa da zinariya, sai ya ce kamar yanda ku kuma Larabawa kuke kulawa da ‘ya'yanku ‘yan mata. Mu fa namu Ku ji fa misalin da ya kawo. Saboda Balarabe yakan kula da diyar shi mace bayan an wuto watan jahiliya ta kisa. Daga nan diya mace ta Balarabe yakan ɓoye ta ya kula da ita kamar yadda ake kula da zinariya. Saboda haka sai kai shekara da shekaru kana tare da mutum baka sai na da diya mace ba, saboda an ɓoye ta. Yanzu ba to shi kuma sai ya ce shi haka ake kulawa da shi a namiji, ana tsaron shi saboda ɗan gata ne, kamar yadda masu zinariya ke kulawa da zinariyan su ɓoye, kamar yadda ku kuma Larabawa kuke kulawa da 'ya'ya mata ku ɓoye su. To amma da ya zo shi ya musulunci, kowa sai ya riƙa alfahari, in zai faɗi sai ya ce shi sunan shi wane ɗan wane, wane ɗan wane. Da aka kawo kan shi kaifa Salmanu, sai ya ce ana ibnul Islam. Malam Sani, ka ji abin da ya ce, ya ce ana ibnul Islam, ni ɗan musulunci ne ni, bai alfahari da baban shi ba, bai alfahari. Sai aka ce to lalle kai ko kai ka samu baban da ya fi kowane baba. Duk wanda ya jingina kanshi a musulunci shine ya jingina kanshi a mafificin abu, ba jingina kai ga wani abu ba. In ma har zaka jingina kanka da wani, to ka fara jingina kanka ga musulunci. Man anta? Ana muslim. Kuma kana ji, kana jin daɗi har a ranka cewa da Allah ya yi ka musulmi babbar kyauta ce ma. To daga nan duk abin da zaka kira, kira shi baya, amma musuluncin nan shine babban abin da ya kamata kowa ya tinkaho da shi, ba jahiliya ba. Ce riƙa cewa su asalin su dama su gidan yan gidan asali ne. In dai asalin nan ba musulunci ba ne, asalin banza ne, asalin wofi. Saboda haka asali da musulunci shine babban abu, kuma shine mafi girman kyautar da Allah zai ma bawansa ko baiwarsa, mutum ya zama musulmi. In ka riga ko kika riga kika zama musulma, to duk wata kyauta da za a yi ma wani a duniyan nan, in dai ba ta musuluncin nan bace, kina gaba da shi. Idan ko ya zama musulmi ya samu shi ma, to shikenan sai a ce an samu daidai. To nan kuma sai takawa ta shigo, sai kuma wanda yafi wani a cikin musuluncin da takawa. Fal fakhru bin nasabi khuluqun jahiliyyah. Dan haka alfahari da dangantaka, mutum ya riƙa cewa shi wane ne ko sunan wane ne, ɗabi'u ne na jahiliya. Zammahul Islam, wanda musulunci ya zarge shi, wa maqqata ahlahu, kuma ya zargi masu yin haka cewa baya da kyau, wa hazzara min sani'ihim, sannan aka yi gargaɗi akan su bari wannan mugun aiki ne, aka yi gargaɗi akan a bari. Wal fakhru bin nasabi unwanu safahil aqli, mutum ya riƙa alfahari kawai da kabilarsa, ko ya riƙa alfahari da shi daga kaza ya fito, ko shi da gidansu mai kaza ne, in dai ba da addini yake magana ba, alama ce ta wawanci. Hankalin mutum bai samu cikakken hankali ba, mai wannan baya da hankali cikakke wanda ake kallo a shari'a. Ko da duk likitocin duniya sun ce mai hankali ne, amma a shari'a dai mai wannan tunani ba tunanin addini ba, sai tunanin wannan, baya da hankali cikakke. Wa ayatu dunuwil himma, kuma alama ce ta mutum ba zai alfahari shi ya daga himman shi ba, ya zama ya samo matsayi. Akwai wanda mutum zai zama imma ya zama isami wa imma ya zama izami, ko dai mutum ya riƙe alfahari da shi gidansu, ko ya riƙe alfahari da shi ma zai tsaya nemo kanshi, ya nemo daraja. Wani yafi wani? Ah, laysal waladu man yakunu, ko laysal fata man yaqulu kana abi, walakin al fata man yaqulu ha ana dha. Ba ɗa na gari ba ne wanda zai ce babana ya kasance kaza, babana ya kasance kaza. A'a, ɗa na gaske shine wanda zai ce ni gani, shi ya zai zama. Saboda haka wannan dunul himma ne. Fa hal lil insani al khaira fi ikhtiyari nasabihi, mutum yana da zabi ne wajen ya zabo nasaba? Kai ka zabo ka ce ka fito daga cikin kabila kaza ko daga wuri kaza. Wa halin nasabu mimma yurfa'u inda Allah, shin nasaba tana daga cikin abin da za a daga ne wurin Allah ce shine babban abu? Ba shi ba ne. Innamal fakhru kullal fakhri bi taqwallah. Kawai alfahari, in dai mutum yana so ya samu wani babban abu wanda shine daraja, shine mutum ya samu daraja wadda za a ce ya samu daraja saboda tsoron Allah ne. Wannan da ita ake magana, bi taqwallahi azza wa jalla, wa bit taraqqi fi maratibil kamal, da kuma yadda mutum zai daga, mutum ya samu matsayi na sama na daga wanda za a ce ya kai kololuwa, wa madarijul fadila, da kuma daraja irin matakai irin na daraja ka ce kana so ka hawo su. To du'a addini ake samun wannan.
Laqad rafa'a Allahu, laqad rafa'a al-islam Salman Farisi kama wada al-kufru sharifa Aba Lahabi. To, baiti ne wannan. Laqad rafa'a al-islam, ku duba musulunci, Salman daga Farisa can, rafa al-islam Salman Farisi, musulunci ya daga Salmanul Farisi wanda ya taho daga Farisa, bai da alaka da gidan manzon Allah, bai da alaka da dangin manzon Allah, amma musulunci ya zo ya daga shi, har manzon Allah ya ce Salmanu min ahlil bait, Salman min ahlil bait, ya dawo cikin ali baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam saboda musulunci. A yayin da kuma aka ce tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, ƙarshe ma sayasla naran zata lahabe wa imra'atuhu hammalatal hatab, wanda matan ma duka dangi ne, 'yan gida ne, amma su yanzu 'yan wuta ne har duniya ta ƙare, kuma ana tabbatar da su 'yan wuta ne. Salmanul Farisi kuma ana tabbatar da shi dan aljanna ne, domin shi ya zama cikin alun nabi. Ya kuka gani sallallahu alaihi wasallam. To nasaba ta yi amfani a nan, zaman shi dan gidan dangin manzon Allah ta yi amfani, saboda bai addini ba. Shine na aka ce laqad rafa al-islamu Salmana Farisi, musulunci ya daga Salmanul Farisi, ta dalilin musulunci Allah ya daga shi, kama wada al-kufru sharifa Aba Lahabi, kaman yanda kafirci ya zabge darajar mai darajar nan Abu Lahab. Shi saboda kafirci dan wuta ne ma. Ko yara yanzu sun iya suran nan, yanzu ta zo kawai kana ce mai karanta tabbat yada, zaka ji yaro ma tabbat yada abi lahabi wa tabba, ya iya, sun iya, har duniya ta nade ana la'anta shi. Saboda me? Saboda kafirci. Amma gashi dan uwan manzon Allah. To nasaba ta yi amfani nan? Kuma ku duba inda za a gane ba ta da amfanin. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya saukan masa da aya ya ce wa anzir ashiratakal aqrabin, kai ma ƴan uwanka na kusa gargaɗi. Ya kira su, ya Safiya ammata rasulillah, ya Safiya goggon manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta, ya kira Abbas, ya kira su duka, ku ji ƴan uwan shi ne. Yace eh malu, ya ce ku yi aiki kawai, fa inni la ugni ankum min Allah shay'an, ba zan iya mallaka muku komi ba. Ba tsaya iya nan ba, ya kira diyarsa, ya Fatima binti Muhammad, ya Fatima diyata, ya ce salimin ne min mali, roki abin da zaki roka na dukiyata in baki, amma ki sani wa amali, ki aiki daga nan tukuru, fa inni la ugni anki min Allah shay'an, ba zan iya mallaka maki komai ba daga wurin Allah. To in annabi yayi haka kuma an sa shi haka, ina amfanin nasaba da za a yi in ba addini? Komin matsayin mutum in baya addini ya daina burge ka. Matsalan da muke samu yau ga wurin mutane ko rashin fahimta addini, sai a ga mutum yana ta sabo, yana ta narka abin da ya ga dama na zunubi, amma kuma yana burge mutane, yana saban Allah, ba addini yake ba. Wani ma hayye tunanin ma da ma ya zama shi, saboda asara. Asara ce. Ku duba, ya ayyuhal ladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada dukiyarku ko ƴaƴanku su ɗauke ku daga ambaton Allah, ku daina tunanin Allah ta dalilin waɗannan. Idan kuka yi haka, wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata wannan, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne tababbu. Kuma da aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ba sai aka ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ko kuna so a nuna maku wani kasuwanci da za ku yi wanda wannan kasuwancin zai tseratar da ku daga azaba mai tsanani? Aka ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala da manzon Allah. Kaga ashe idan aka samu imani, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi saboda Allah da dukiyarku da rayukanku. In kun yi wannan shikenan kun yi kasuwancin da babu asara. Aka ƙara zuwa wani wuri aka ce innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda ke karatun littafin Allah, mutum ya koyi Qur'ani ya riƙa karanta ko da Ramadan ko ba da Ramadan ba. Aka ce innal ladhina yatluna kitaballah, waɗanda ke karatun littafin Allah suna karantawa, wa anfaqu mimma razaqnahu sirran wa alaniya, sannan suka ciyar Bayan yatluna kitaballah wa aqamus salah, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sannan suka ciyar daga abin da aka azurta su da su a ɓoye da bayyane. Sai aka ce yarjuna tijaratan lan tabur, waɗannan su ne suke yin kasuwancin da babu asara a ciki. To auna ka gani. Saboda haka duk inda dai ake nema, ba alfahari ne da zaman gidan wane ba, ba alfahari ba ne da kin yin aiki. In kana so, ga hanya aiki. Wani wurin aka ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, waɗanda aka ba su littafin nan suna karanta shi yanda ya cancanta a karanta. Ulaika yu'minuna bihi, waɗannan su ne wanda suka yi imani kawai da littafin. Wa man yakfur bihi, wanda suka kafirce ma littafin nan, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne tababbu wanda suka yi asara gaba ɗaya. To yanzu wannan ya za a yi? Saboda haka dole ne mutum ba nasaba, dangantaka zai kalla ba, aiki zai kalla. Ka musulunta, kin musulunta, mutum yana cikin musulunci, to menene kuma aikace aikacen da zai yi? Dan in an je can babu maganan dangantaka. Fa idza nufikha fi suri, idan aka yi busa a cikin kafo ranan kiyama, fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun. A ran nan babu maganan dangantaka, ba mai tambayin kowa, ko kaga wanda ka sani baka tambayin shi. Faman thaqulat mawazinuhu, waɗanda ma'aunansu suka yi nauyi ran nan, fa ulaika humul muflihun, waɗannan su ne masu rabauta, za su kuɓuta daga abin da suke jin tsoro, za su samu abin da suke so. Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunansu suka koma babu nauyi ran nan, fa ulaika alladhina khasiru anfusahum, wannan su ne wanda suke asarar rayuwarsu a banza. Fi jahannama khalidun, za su dawwama cikin wuta har abada. Talfahu wujuhahum an-nar, wuta na lasan fuskokinsu, wa hum fiha kalihun, sun yi gayau a cikin wutan nan, wato an cire masu fatan lebe, haƙoransu sun fito ba haƙora gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Saboda haka kada mutum ya tunanin alfahari da gidansu, ko alfahari da matsayinsa, ko alfahari da wani abu da ya mallaka dan ya samu wani abu na duniya. Babban abu shine mutum yana da addini ko babu. Fakam minan nas ma'a baligil asaf, ya ce so nawa da yawa daga cikin mutane tare da bakin ciki mai tsanani, ya ce abun bakin ciki, abun ban haushi, man yufakhiru bi nasabihi, wanda kawai mutum zai ta alfahari ne da nasabarsa ko da matsayinsa. Wa yatarafa'u yaqulu ai ala man siwahu, yana daga kai yana faɗi ma duk wanda ba shi ba, su fa ƴan gida kaza ne tuntuni. Wa yaqudul wala wal bara ai lin nasabi, kawai shi abin da yake kullawa wajen ya yarda ko ya ki yarda, in zai barranta ko zai nasaba yake kallo. Ba in baka da cikin su ko me kai ba zai yarda ba, in kana cikin su duk abin da kai na ba daidai ba sai ya goyi bayan ka. Ma anna Allah azza wa jalla yaqulu fi mahkamit tanzil, duk da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin mahkamit tanzil nashi, ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ya ku jama'an duniya ku ji, mun halitta ku ne asali daga namiji da mace. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, sannan muka sanya ku zama jama'a daban-daban, yarurrukan ku daban-daban, wannan daga nan, wannan daga nan. Thumma bayyana al-hikmata min dhalika, ya bayyana dalilin haka, fa qala lita'arafu, kawai dan kusan juna, kusan Allah na da cikakken ikon shi, abin da ya ga dama shi zai, la litafakharu, ba dan ku alfahari ba. ثم بين معيار التفاضل بين الناس فقال, sannan ya auna ma'auni, ya gaya mana ma'auni in ma har za a yi wani alfahari tsakanin wannan ya ce shi wane ne, to ma'aunin shine inna akramakum indallahi atqakum, wanda duk ya fi ku daraja wurin Allah, wanda ya fi ku jin tsoron Allah. Shi kuma tsoron nan alama ce. Ali bin Abi Talib ya bayyana mana yadda za a gane menene attaqwa. Yace attaqwa, ya je makabarta, mun sha maganan nan duk kuma suna da munasaba. Da ya je makabarta yayi ma 'yan makabarta addu'a kamar yadda aka saba, sai ya ce masu mun zo ne mu ba ku labari, mun zo mu ba ku labarin abin da ya faru bayan ku, bayan da kuka shige kabari, mun zo mu gaya maku me ya faru bayan bakwa nan. Yace inna diyarakum qad sukkinat wa inna amwalakum qad qusimat wa inna azwajakum qad tazawwajna bighairikum, hadha khabaru ma indana fama khabarukum.
Yace mun zo mu ba ku labarin abin da ya faru bayan da kuka zo makabarta. Kamar yanzu a ce mutum ya je makabarta sati ɗaya, sai aka ce an zo a gaya mai abin da ya faru bayan bayana. Yace gidanku, gidan nan naku da kuka zauna a ciki yanzu wasu ne a ciki, gidanku yanzu wasu mutanen ne a cikin gidan. Sannan bayan haka nan dukiyarku da kuka bari, kuɗi da kuka baro da kayanku an raba, sannan matanku kuma sun auri wasu mazan. Mun zo mu ba ku wannan labarin ne ku gaya mana, ku kuma fa ma khabarukum, ku kuma me labarin ku? Ya ji shuru, mutane suka ji shuru, suka ce ya amiral mu'minin, ya za a yi waɗanda suke makabarta sun mutu sun dudduge su yi ma magana? Ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa ba ku fi su ji ba, kawai ba a ba su dama ba ne su ba da amsa, da an ba su dama da sun ba da amsa, da sun gaya mana labari. To da me za su ce mana? Za su ce fa tazawwadu wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, guzurin zuwa nan wurin, mafi alkhairin guzuri shine jin tsoron Allah. Yace kun san menene taqwa? Yace huwal khawf min aljalili wal amalu bit tanzili war rida bil qalili wal isti'dad li yawmir rahil. Shine wannan al khawf min aljalil, kullum mutun ya zama yana cike da jin tsoron Allah tabaaraka wa ta'ala, war rida wannan wal amalu bit tanzil, da aiki da abin da aka saukar. Shi yasa nake cewa sai ka je makaranta ko sai kin je makaranta, amma ba dole sai an zo nan ba, kowa ya je inda ya ga dama. Amma dole ne mutum inda yana so ya tsira lahira, wallahi alazim sai ka riƙa karatu ko sai kin riƙa karatu. In ko ba haka ba, to mutum ya yanki tikiti da kanshi na zuwa wuta. Dole ne wal amalu bit tanzil war rida bil qalil, da gamsuwa da abin da Allah ya wadata taka da shi, kakkai ta hangen na wani, abin da Allah ya hore ma ɗan kaɗan ɗin nan ka ansa ka gode kai addu'a sai Allah ya sa mashi albarka. Wal istidad li yawmir rahil, sannan kuma kullum mutum ya zama yana cikin shiri dan lokacin tafiyan nan. Wannan tafiyar da in an tafi ba a dawowa. Safarun dawilun. Abu Huraira lokacin da ya jiya ta kai jiya, Amirul Mu'minin ya zo gaishe shi ya ce Allah ya baka lafiya. Ya ce ba maganar lafiya ake nema ba yanzu, lafiyar can ake nema. Ya ce zadun, ya ce safarun tawilun ne wa zadi la yuballighuni. Ya ce tafiya ce doguwa ga ta za ta zo yau, kuma guzuri ba zai isa ba, kuma ba a dawowa. Akwai sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina tsammanin ko Abdullahi bin Mas'ud ne, na manta, aka zo aikin a Abu da wannan a wannan ko Abu Dharr ko dai Abu wannan Abu Darda, cikin su na mance ko wane ne. Aka zo aikin haji, yayi shela ya ce jama'a ku taru ku ji nasiha min nasihin ali, a wannan wanda yake amin, ku zo ku ji nasiha daga mai nasiha amintacce wanda ba zai gaya muku ƙarya ba. Mutane suka taru, aka ce sahabin manzon Allah yana magana. Ya ce masu yanzu jama'a bari in tambaye ku, yanzu mutum ne sai ga tafiya a gaban shi, kuma tafiya mai nisa, babu ranan da tafiyan nan ba a sa ran in an tafi za a dawo, in zai tafi yakan yi guzuri ko ba zai guzuri ba? Suka ce ai mutum ya zo ga tafiya gaban shi mai nisa bai guzuri ba alama ce ta rashin hankali. Ya ce to ku yi guzuri don tafiyar da ba a dawowa, ta ce tafiya lahira. Shine wasiyar da zan gaya muku, kowa ya riƙa kallo wani guzuri ya yi makan shi don tafiyar nan. Amma ka tsaya kana tunƙaho da ƙabila ka ko kana tunƙaho da wani matsayi ko wani matsayi, matsayin nan yanzu yanzu nan aka ga dama sai a ɗauke shi. Ya yuzillu wa yu'iz, Allah shi yarfa wa yakhfad, shi ke ɗagawa shi ke saukewa yanzu yanzu nan. Yanzu in ka saurari labarai daga jiya fa zuwa yau har wani abu ya canza ko? Tunda an sa zaɓaɓɓen da aka ce an zaɓa ɗin, wanda zaɓaɓɓen wanda ya ci zaɓen ba har yayi magana ba, to me yake ce mai yanzu sunan shi bai canza ba daga jiya? Daga cewa fa an sanar cewa yanzu an zaɓe ɗin, har yanzu ya isa a ce gwamnan jihar Kaduna yanzu da aka zaɓa ga jawabi ma zai yi, abu bai canza ba. To radda aka rantsar aka gama, shi na saman yanzu ya ɗauka ya miƙa mai, daga wannan lokacin ko an kai mai takarda in ya sa mata hannu ba ta da amfani, ko ba ka ba ne? Daga an gama wannan abun in ya sa hannu, kai ma in kana da taka yanzu ƙoƙari zaka yi sa kafin wannan ranar ta yi. Ana zuwa wannan ranar aka rantsar bai sa mata hannu ba, sai dai sabon ya sa.
Wannan kada ya ishi mutum wa'azi. Ta saboda haka tsayawa ka tsaya kai ta tunƙaho da wannan abun, kai ta tunƙaho da wannan abun, nan gaba yanzu in aka samu wata 3 in ka ji wannan mota ta wuce da wannan tambarin shine ciki? To na sabon ne ko? To ka gani sabon ne, ba maganan wasa ba ne, ai ba so muke mu ci mutuncin kowa ba, amma magana ce ta to ba su zaka kalla ba, kai zaka kalla. Yanzu yanzu nan kai ne mai gida a gidanka, ana komi in ka shiga wani lokacin ana yin abin da ba daidai ba, an ji ka sai a bari. Wata ran a gabanka kana cikin gidan komi sai an maka mutu, sai dai kaga sun koma can sun tsugunna sun yi shiru mata. Wannan abun ba ƙaramin banta wallahi in ka shiga gidan da aka yi mutuwa ka ga mata wani lokaci sai sun baka tausayi, za ka ga sun koma sun yi tsamo-tsamo. A wuce a ce masu ku koma daga nan, ku koma daga nan, ku koma daga nan, su ce to su koma gefe. Kai mai gidan nan wanda baka da, sai su shiga kawai daki inda wurin wanka a yi ma a ɗakin, in babu wurin ka dama ba kai tanajin komai babu wannan, a nemi cikin fulawa ko garejin mota ko kuma wurin wanke-wanke. Duk a wannan zamanin mun ga wannan, wani an mai wanka, wani ma ya mutu kawai duk kuɗin da gare shi kanshi bai san yawan kuɗin shi ba, gidajen shi ma bai sani ba, amma ya rasa ko gida ɗaya da za a sa gawar shi. Bayan ya zama gawa aka ɗauko shi aka ɗauke shi, mala aka ce yanzu dai gidajen shi in an kai gida suna jin tsoro, don haka yanzu abin da za a kai shi masallaci a kulle a bayi, gobe da safin an fito da shi aka yi mai sallah, to a kai shi gidajen a yi mai sallama, a kai ma matan su yi mai sallama, daga nan a kai shi makabarta. Haka kuma aka yi kuɗin shi yanzu ƙarshen ta har yanzu ba gama haɗa su ba. Amma dai duk gidajen da wanda ba kowa da wanda ko, amma da ma ɗaukar shi aka kai empty aka ja aka aje a gidan, a ce a kulle gidan a bashi a ciki, bai ɗan fi ba, sai bayi. In aka je bayin yayi ƙarami aka rasa yadda za a yi, sai a ce to a sa shi a makara mana ta da shi tsaye, a sa shi a makara ɗaɗɗaure a tada tsaye, gobe da safe a fito. Wani an mai wanka a fulawa, wani an mai wanka a wurin wanke-wanke, an ɗauko gawai, matan suka ce gaskiya su in aka bi ta cikin gidan nan duk to a kai shi ɗakin suka ce ai ɗakin yanzu in an gama to ya za a yi daga nan, to yanzu ina za a, suka ce a kai wurin wanke-wanke, a kai cikin wannan kwamin da ake na wanke-wanke, ana aka wanke shi, kuma kun ji ai. To daga nan alfahari na amfanin shi ba kuma aiki. Ka tara ka gida, ka tara ka gina, ka tara ka gina, ka yi ta tara kaya a ƙasa, kuma yau ɗin nan ƙasan nan aje ita kuma sai a tara a tone ta a buɗe ta a sa ka ciki, ita kuma ta hauka, da ka hauta yanzu ta hauka, kuma baka da komi. To wallahi kun ga wannan ranan kafin ta zo kowa ya aiki. Ku kalli matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai fa wuce yaga mutane na jana'izar dan uwansu, yaga mutane sun taru, me ake a ta? Aka ce jana'iza ake ya Rasulullah. Manzon Allah ya sauri ya je wurin nan ya tsugunna, sahabin ya ce ne tsalle na koma ta gaban shi in ga me zai yi dan kada ai wani abu ban gani ba. Yace na zauna na ga ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya riƙe wata ƴar sanda yana caccaka a ƙasa. Da na duba ƙasa sai na ga yana ta zubar da kuka, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Yace kafin ka ce kwabo ya jike gaban shi da hawayen nan duk gaba ɗaya wurin nan ya jike. Sannan ya juya ya kalli wanda suke wajen jana'izar nan ya ce ikhwani, ya ce limithli hadha al-yawm fa'iddu, ya ce ya ƴan uwana, kun ga saboda irin wannan ranan wallahi kowa ya tanaji. Usman bin Affan an gan shi wata rana yayi kuka, yayi kuka, hankalin sahabbai ya tashi. Aka ce ya Usman, an yi bayanin aljanna a gabanka, an yi bayanin wuta a gabanka, an yi kaza a gabanka, an yi kaza a gabanka, ba mu taba ganin kukanka kaman yau ba. Yace ya tuna ne wata rana da suka kai wata jana'iza tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yaga annabi yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Yace kun ga kabarin nan, kun ga kabarin nan, shine awwalu manazil min manazilil akhirah, shine farkon masauki na masaukin lahira. Yace idan mutum ya riga ya shiga kabarin nan, imma an yakuna rawda min riyadil janna wa imma an yakuna hufra min hufarin nira.
Ya ce ko dai kabari ya zama wani dausayi daga cikin dausayin aljanna, wanda daga nan duk abin da zai biyo baya shi ya fi sauƙi, ko kuma ya zama wani farkon rami ne da mutum zai shiga na ramin wuta, daga nan duk abin da zai biyo baya sai dai ya ƙara ƙaruwa. Wannan ya sa shi kuka. Kuma kun dai ga an mai bishara da aljanna, kuma saboda aiki tukuru kun ji abin da ya yi, amma karatun ƙur'ani bai bari ba har ranan da zai mutu da za a kashe shi, ƙur'ani na riƙe a hannunsa kuma yana azumi. Kuma ma da yadda a kashe shi sai da ya faga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mashi, ya Uthman, ka bari mutanen nan su kashe ka, ka bar duniyan nan, ka zo ka haɗu da mu a aljanna, kai buɗe baki a can. Haka ya zo ga masa habbai. Sannan aka zo kashe shi, duk da aka bai aje ƙur'anin ba, gashi fa abin da aka gaya mai. Amma aka zo aka samu waɗanda suka kashe shi, suka kashe shi. Bayan nan jinin shi ya fita ya tsartuwa a cikin ƙur'anin, aka ce abin da ƙur'anin nan jinin nan ya zagaye fasa yakfikahumullah. Ya daɗe ƙur'anin na nan da wannan jinin a zagaye, ya zagaye wannan ayan cikin suratul Baqara, fa sayakfikahumullah. To kalli yadda Allah ya yarda da irin waɗannan bayan, amma suna jin tsoro, sun tsaya suna alfahari da wani matsayin su. Saboda haka wannan shine abin da mutum zai yi. Saboda haka ka duba, ni da kai kowa ya riƙa dubawa, guzurin nawa muka yi, guzurin nawa mi na tanada, mi kika tanada. Kuma ga wata nan wanda yake shaharul karam, wannan watan aminci, watan rahma, watan karamci, watan gafara, watan yantawa daga wuta. Duk mutumin da ya bari, namiji ne ko mace, bai yi komi a cikin wannan watan ba har watan nan ya fita ya kama ya kare, to an yi mai addu'a an ce Allah ya turmuza hancin shi a wuta. Annabi ka ce amin, ya ce amin. Allah ka tsare mu. Falaysa tafadul bil jinsi. Dan haka jama'a ku ji, ba ana maganan fifiko ba ne mutum ya riƙa cewa shi ya fito daga ɓangaren kabila kaza, awil launi ko kala kaza, awil wannan araq, ko mutum ya ce shi jinin suwane ne. Wa inna ma huwa bittaqwa, kawai ana yi ne da abun nan ɗinsu. Mutum baya magana irq, shine daga ina ka bullo, jijiyanka sai abun nan ɗinka ne, ba ta wannan ba. Inna ma bittaqwa. Qala Ibnu Hazm rahimahullahu ta'ala ba'da an tahaddatha anil ujubi. Ibnu Hazm bayan yayi magana kan ujub, shine jiji da kai, wa zakara shay'an min durubihi, ya faɗi wani abu daga ni nau'in kala kalansa, ya ce kaza kaza, ya ce wa in a'jabta bi nasabika fa hadhihi aswa min kulli ma dhakarna. Ya faɗi miyagun jiji da kai, ya ce wani zai jiji da kai saboda kaza, wani zai jiji da kai saboda kuɗi, wani ya jiji da kai saboda matsayi, wani ya jiji da kai saboda wani ma faɗi liƙe yake kawai, ba shi ke da matsayin ba, wata matan mai matsayin ce, ana sauke su duk sun sauka fa. Kuma mun gani ayoyi a mu nan ba yara ba, wanda to nan ma kusan duk wanda ya kawo kanshi ma ya gani. Shugabannin ƙasa fa a gaban mu suka mutu, kuma aka ɗauko gawan muka ga sadda matan take rako gawan, an fita daga gidan kenan. In ka gan su wurin nan sai dai sun je kwasa kaya, za su ma koma, za su bar su. Ai yadda ya fitan nan sun fito. So biyu muka gani, wanda muka gani nan kusa kusa, wanda suke manya manya wanda suka gana waɗancan, amma dai nan da muka gani so biyu, gashi nan an ɗauko mijin a cikin makara ana turawa, ga matan biye riƙe da carbi. So biyu muka gani. Kuma ai ba wani abu suka yi ma Allah, lokaci ne ya ƙare, amma wannan abun ya isa wa'azi. Shugaban ƙasa mai jirgi, wanda in an zo jirgin shi ne, in zai zo gashi nan Najeriya da wane ne, sai ya shiga, sai ya zauna, sai ya ba da izini a ce masa Mr. President ka ba da izini jirgi ya ɗaga, in za a sauka Mr. President ka ba da izini jirgi ya sauka. Ba ka suka ce ake yi ba. Amma yau an ɗauka an sa a boot ɗin jirgi inda ake sa kaya. Ni ko ma dai da ba, to wai an sa shi a cikin jirgin, me zai ma jirgin ne monita da ba za a sa shi ciki ba sai a boot na ba wuri, mutane sun cike wurin na masu rai su sun shiga sun zazzauna. In ba ka ba a ci ko kujera biyu a sa shi shi ma baya na ɗaukar gawa a jirgi. Na shi jirgin ba zai a ɗauko ba.
Eh.
Mun yi jirgin da za a ɗauki dole sai an biya yadda za a samu a yi odan wanda yake da provision ɗaukar gawa.
Na ɗauka gawa. Kamar dai mota dai ita ma wadda su sai ada aka yi ta wannan. To kun ji wai ashe provision wai abin ke akwai. To masu wanda suka sani duk sun koyar da kai sun ki gaya mamu. To gaya mana kai. Yace ka'ida ce ke akwai, dole jirgin sai in akwai jirgin da yake da provision na wurin ɗaukar gawan tuko. In ba haka nan ba ba zai yi ba. To dole in an yi sai an nemo wanda yake na wannan provision din, ba kowane jirgin ne zai ɗauka ba, a ce a kwantar da kujera a sa. Shi yasa sai a sa a boot. To amma yau wannan bai zama wa'azi ba, a sa a cikin nan a ɗauko a kai garinsu a aje. Idan aka aje garin nan kawai daga nan sai neman sallah, daga nan a gama sallah sai a tafi makabartar garinsu a aje. An gama daga nan nan an fita. Kafin kuma a yi haka nan fa sai an naɗa sabo. Da an mutun nan sai an je an yi kukus kukus kukus, an yi shuru an yi shuru, an naɗa sabo. To shi zai ba da umarni yanzu yadda za a yi. Shikenan an gama. Shikenan an gama. Ita kuma matan duk takamarta sun sauka, dalilin saukar shi ta sauka. Ko sai ita kuma ta koma ta ce ni ce matai, ta dawo. Dama ashe da shi take tinƙaho. To in ba a yi tinƙaho da ranar lahira ba, an gama ƙasa kenan har abada. In ba a yi aiki don lahira ba, an gama kenan har abada. Sai dai labari. Khabaru kana. Ba inda ni nake jin ma daɗin nahawu kaman in ana maganar khabaru kana. Dan da an zo khabaru kanan nan duk abin da za a faɗi madi ne. Sai a ce khabaru kana, sai a ce sara, amsa, adha. Ya kaje duk khabaru kana ba su da daɗi. Wallahi khabaru kana duk inda ka ji da an zo khabaru kana wa kana wa akhawatuha, to da an zo kanan nan wa akhawatuha dukkan su madi ne. Adha, amsa, asbaha, guga wanda sauran. Eh, sara, sara, duk shikenan. To shikenan an gama. To saboda haka kaga ya zama khabaru kana. To kafin nan ne mutum da zai amfani da wannan daman ya amfani da ita. Wallahi wanda yake da rabo malam zai yi ƙoƙari ya kafa wani abu. Yanzu misin wanda ya zo ko saboda matsayinsa ko saboda wani abu, sai Allah ya taimake shi yayi wani abun da al'umma za su dinga amfana da shi, ko wani abun fa hayayyafa ma yake. Ka kafa yana ta hayayyafa, kai ka ban mukamin amma kana ganin shi ko wucewa ka zo yi kaga wannan abun Allah ya taimake kai ka kafa shi kuma yana ta hayayyafa, ya zaka ji daɗi? Kai ka kafa shi yana ta hayayyafa, ya tun daga ƴaƴan shi yanzu har ya zama abun nan ba, kai ka kafa shi. In ba ka raye kuma ya ci gaba yana ta hayayyafa yana abu. Amma wanda Allah bai taimake shi ba baya son shi, to ba zai bari yayi komai ba, sai dai ya gina kanshi. Kuma ran da ya mutu kawai yara su kwasa su yi rabo, in ba a sa'a ba a ce ana bin shi ba shi su kibiya. Allah ka tsare mu. Saboda haka ba a ya ce to mafi munin abu mutum ya ƙi yin aikin alkhairi sai ya koma yana tinƙaho da nasabar shi cikin duk abin da ya fi ujubu ba wanda li'anna hadha alladhi a'jabta bihi, domin wannan alfaharin da kake yi da abun la fa'idata lahu aslan, baya da wani amfani fi duniyan wala akhirah, baya amfani fi duniya wala fil wala al-akhirah ko al-akhirah. Unzur hal yadfa'u anka ju'atan, idan kana alfahari kana cewa kai wane ne, duba ka gani yana sa ka ji maganin yunwa, aw yasturu laka aura, ko yana rufe maka tsiraici, aw yanfa'uka fi akhiratika, ko zai amfane ka a lahira, ba amfani. Thumma anzur ila man yusahimuka fi nasbika, kuma ka tsaya ka gani ga wanda kuke jayayya cikin nasaban yana cewa shi nasaba ne, wannan fa yana da tsawo ko? Ka tsaya ka kalli wannan wanda kuke wannan jayayya da shi, wa rubbama fi ma ai huwa a'la minka mimma nalat ay wuladatu wannan ko wuladatul anbiya alaihim assalam, thumma wuladatul khulafa, thumma wuladatul fudala min as-sahaba wal ulama. Yace wani wanda kake tunanin kana jayayya da shi, in ka tsaya ka gani zaka iya tunani ka ga watakila wani ya ba fi ka matsayi minka mimma nalat hu ay wuladatul anbiya, wanda shi ya samu matsayi ya haifi annabawa alaihi salatu wassalam. To shi wannan fa koko wani shi wiladatul al-khulafa ya haifi kalifofi, Thumma wiladatul fudala, da wanda kuma suka haifi su ko sahabbai ne su, min as-sahabati wal ulama. Thumma wiladatu mulukul ajami min al-asakira wal qayasira, da wanda suka haihu su ma sun haihu wasu sarakuna, dukkan su akwai waɗannan, dukkan su an san su, wasu 'ya'yan annabawa ne, wasu 'ya'yan khalifofi ne, wasu 'ya'yan sahabbai ne, wasu 'ya'yan wane ne, wasu kisra ne, wasu kaza ne. Thumma wiladatul attataba'a, dukkan su wasair mulukul islam. To ka tsaya ka kalla yau duk ina suke. Na to daga nan me zaka yi ba, me zaka yi ba? Duk abin da kake tunani na matsayin nan an riga an wuce. Kaga dai idan mutum zai tunani ya ce shi mulki ne yasa yake abin nan ɗinsa, to ai mulkin nan an yi wanda ma duniya suka mallaka. Kaga Buktu Nasar sai da ya mallaki duniya gaba ɗaya, shi ba musulmi ba ne. Sannan aka zo aka samu Lamarut, shi ma sai da ya mallaki duniya, shi ba musulmi ba ne. Aka zo aka samu Annabi Sulaiman, shi kuma ya mallaki duniya, shi annabin Allah ne. Aka zo aka samu Zulqarnaini, shi ma sai da ya tabo daga mahuda rana zuwa mafada rana. Waɗannan su ne musulmai guda biyu wanda suka mallaki duniya gaba ɗaya, su suka mallaka. To kai naka wani yanki ne ka mallaka? Idan kana maganan kuma kuɗi ne, to an yi Ƙarun. A duniya ba a yi wanda ya kai shi kuɗi ba har yanzu ba. In za a ba da labarin kissan kuɗi sai dai a yi maganan Ƙaruna, wanda shi ɗinnan in ka kalli tarihi da aka ce asalin kuɗinsa fa cewa ya yi Annabi Musa ɗan amminsa ne ya ce shi tun da annabi ne zai riƙa kira da da'awa, shi kuma ya roƙi Allah ba shi kuɗi, shi kuma ya taimaka da kuɗi, saboda a samu wani da'a'in na ƙarfafa gwiwa. Aka roƙi Allah, Allah ya ba shi kuɗi. Aka zo ya shuka kabushi ko kabewa, kun fi sanin kabewa wataƙila, amma namijin shi ne wancan. Aka ce ciki kawai maimakon 'ya'yan kabewa nan duk zinariya ce, gona ba iyaka kuma duk zinariya ce. Aka zo ya dinga cirewa, daga nan kuma sai ya tawaye. Aka zo zinariya, in dai zinariya ce da aka yi, ba a yi zamanin da aka yi maganar irinta ba. To amma daga baya da ya ƙi, sai aka halaka shi, aka kama shi da shi da dukiyar kuma, don kuma a nuna Allah bai da buƙatar komai wurin wani. Ballantana ma a ce to da shi aka halaka aka ce a bar kuɗin, ai sai a ce an yi dan abin Annabi Musa ko gaba ɗaya da shi da kuɗin aka sa ƙasa ta shafe su. To in kuma abin tsiya ne, Fir'auna fa da rudin mulki da mutum zai ji, ya rudi mulki, ya ji mulki yayi kaza, shi da ya ji daɗin mulkin sai da ya ce ba Allah gaba ɗaya ma. To yau suna ina? Shi yasa wani ya tashi da ya tashi ya ce ainal aba'u wal ajdadu, ainal fira'ina ashidad, kulluhum matu. Yace ina kakanninmu suke, ina iyayenmu suke, ina fir'aunoni da suke masu tsanani, ina masu mulki da na kirkin da wanda suka yi kirkin da wanda ba su yi kirkin ba, yau duk ba su nan. To da me za mutum zai takama? Ina Kisra, ina Kaisara, ina wane ne, ina thumma dukkan su wasairul mulk. Fata'ammal gharabatihim wa baqayahum, ka tsaya ka gani yanda suka ɓace, ba su nan, sun ba da baya. Wa baqayahum, da inda suka zauna ma duka gaba ɗaya. Wa man yudli bi misli tadalli bihi, ay ko bi misli ma tadalla bihi dalika, da wanda suka yanga suna takama da irin abin da waɗannan mutanen suka yi, yau babu. Tajid aktharuhum amsalul kilabi khassasa, waɗanda suke irin wannan tunanin ko masu manta da wannan, to zaka gansu kaman karnuka ne kawai masu lashe-lashe kawai, ko ma an ba su ma koyaushe suna nan. Wa tulhihim fi ghayati suquti, suna bin su kaman dai yadda kare bai san daraja ba, bai san mutunci ba, haka mutane suke waɗanda ba su yi tunanin abin nan ba, suna alfari da wannan. Warradalati wattabazzuli, da yadda mutum zai koma ƙasa ba daraja babu komi. Wattahalli bis sifatil madhmuma, ko mutum ya koma yana kwalliya da wasu sifofi irin waɗanda suke abin zargi. Fala taqtabit bi manzilati hum fiha nazara'uka aw fawqaka, dan haka kai kakka tsaya kana wani fatan ka samu wani matsayi ko kana tunanin alfari da wani matsayi da kaga abokanka suna kai ko waɗanda suke kansu, kawai ka nemi alfarin da za ka yi kawai zama kayi da'a ne. Ya fito ko? Na ganin mu bashi haka nan, mu sa alama nan sai in Allah ya kai mu mun dawo, dan dai ya kare ma abin bai kare ba, mu bashi ya nan. In mun zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai mu tuna sai mu dora daga nan, dan da nisa inda za mu kai kafin a gama yana da faɗi. In qaddara Allahu lana albaqa nuwasil insha Allah ta'ala.
Wannan yana ganin shine karatun da za mu yi cikin wannan na ƙarshe insha Allah, ko gobe akwai sai gobe, amma dai a wannan littafin an aje sai bayan Ramadan in qaddara Allahu lana al-baqa. Akwai sanarwa guda biyu. Na farko game da maganan wannan littafin da aka yi magana, an yi magana ya bincika ya gaya ma mun ko to ko mu ƙyale su ma kawai sai lokacin yayi, to shikenan yayi shi ba. To sai sanarwa ta biyu, gobe akwai aiki insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kun ga waɗannan abubuwan da aka tsatsaida sun kuka lura ga ana ta kawo injina, domin ranar Lahadi wasu sun ɗauka akwai aikin har sun yi asubanci sun zo, Allah ya sa suka tadda ni nan ne ta ce musu to sai dai da yake jama'a jama'a suke zuwa, in wasu sun zo suka tafi sai wasu su zo, har dai wajen ƙarfe 8 mutane na ta zuwa sun tsammani akwai aiki, domin sun ce wasu sun ce masu akwai aiki. Mun ce in za a yi za mu riƙa sanarwa saboda kada a riƙa raba ma mutane hankali, wasu su riƙa zuwa ranar da babu. Duk lokacin da ya zama akwai aiki insha Allah za a sanar, kamar yadda yanzu ana sanarwa gobe insha Allah ana so a yi asubanci nan wurin a zo a zuba wannan abun nan din, saboda muna tunanin kada a bari sai zuwa ranar Alhamis kuma an tashi da azumi, wataƙila in ba saba da azumin ba aka ce kuma a haɗa da aiki za a ji wahala. Amma Allah ya kai mu aka zuba wannan, ko da zuwa an yi azumi sati biyu ne kuma suka ƙara cewa a dawo, kaga wannan an saba sai a ƙara zuba ɗayan, ya danganta dai ga abun nan. Amma dai wannan shine sanarwa, saboda haka ana so gobe insha Allah kowa yayi a san mako. Yawanci wasu sukan zo hannunsu biyu, to ba mu da in muka ce duk sai mun sai kayan aikin da mutane da yawa za su zo, abin zai mana yawa, za mu kashe kuɗi da yawa, kuma ko wurin aje su ma sai abin nan ɗin da yawa. Saboda haka waɗanda suke da bokatai irin na fentin nan ko wannan irin kwanan nan da ake yi kwangiri, mutane su zo da abinsu daga gida, wani ma ya sai nashi kawai ya aje, don aikin ba nan zai tsaya ba, za a yi ta yi ne, za a ta maimaita. Sun ka samu naka kawai ka saya kullum ka ɗauko kawai za a yi aiki ka ɗauko zai fi. Kaga wannan yanzu nan an gama wannan ya za a zo a yi DPC kuke ce mai komi ne, kaga wannan shi ma aiki ne gaba. In an tafi kuma za a je a yi ɗakin na sama, shi ai kaga aikin ba ban ma san yayin da zai tsaya ba, tunda aiki ai ba guda ɗaya ba ne. In an yi nan ma za a koma can wurin abun nan, duk dai inda za a yi dole akwai waɗannan abubuwa ciki. Kaga mutum sai kwanan shi shikenan, ko kuma ka je ka samu robar fenti kawai ka ajiye, da an taso kawai ka ɗauko abinka ka zo, in ka gama ka tafi da abinka ka je gida ka ɓoye abinka ai ta yi. Haka muke yi. Saboda haka gobe akwai insha Allah ta'ala ana yin sallah su ba kawai mutum ya nuna. Muna so ne insha Allah zuwa rana zuwa ƙarfe 12 kawai ya zama insha Allah an gama, in dai Allah ya sa abin ya danganta dai, kuma za wuni ana ta yi kawai shikenan, a dai zo a yi abin nan ba. Kuma abin da muke so in an zo ana aiki, kuma kamar ranar nan mun da aka gama aikin mun ɗan yi jawabi, sau wasu duk sun tafi. In ba mutum yana da uzuri ba in an zo baka cewa ka gaji sai in an gama. Kamar yadda lebura ya zo shi ma da ba zai ce ya gaji ba tun da ya san sai an gama, sai rana ta kai inda aka kai ya tashi, to ya gama wannan aikin na wannan ranar. To kai ma in ka zo ba kawai za ka ce ne a'a kawai da an yi zuwa wani wuri ka ce kai ka gaji ba, ko ka zauna kai ta labari. Wasu da yawa ma gara kar su zo, saboda akwai waɗanda za su zo ka tsaya kai minti 30 kana kallon su ba su taɓa komai ba, suna tare sun tara mutane suna ta surutu. Wannan mu ba mu so su zo. Mai tsayawa ya surutu shi bai aikin ba kuma ya hana wasu yin aikin, kaga wannan barna ce. Muna samun wannan mushkila da yawa, kuma wasu su ga kamar sun fi ƙarfin ai masu magana. Ba wanda ya fi ƙarfin ai mai magana. In muka ga mutum yayi gungune yana ta magana, sai mu fito mu ce dan girman Allah mun yafe ma ka tafi, maimakon ya hana wasu yi. Saboda haka in ka zo ka zo, kuma wasu mun ba su afuwa ko ba mu gansu ba, ma sa ran dama mu gansu. Ga matasa sun zo, ba ma sa ran tsofaffi sai sun zo sun ta abin nan ba. Matasa su zo su yi abin da za su yi, tsofaffi kuma su kawo kuɗi, shi ne kawai. To a to wani gaskiya ba a waje ya turo wakili shi, in baka zo ba sai ka turo wakili ba sai ka ko ɗaya babu. A wanda ya san ba zai iya zuwa ba ya turo kuɗi a wakilce shi, ai na san su. Saboda haka in baka zo ba ka turo kayan aiki su zo, ka turo wakilinka. Ba na taba gaya maka wani da ya gayyaci abokin shi ɗaurin aure ba, ya ce to garin ku ba lafiya, in taho ne ko in turo wakili? Ya ce a wakili, ya ce eh turo account number in turo wakili. Ya tura mai 200,000, ya ce a wannan kai ka fara zuwa. Haka wanda ya san ba zai zo bai turo wakilinsa kawai, wanda ya san shi ba zai zo ba yana da uzuri ya turo wakilansa su zo su wakilce shi. Mata suna turo ‘ya'yansu wasu su ce su zo su wakilce su saboda su mata ne. Kuma ma mata alhamdulillah jiya sun zo sun yi nasu, Yanzu kuka kalli wurin nan, ba ku ga kafet ɗin nan fes ba? Dama wata ta fara ɗaukan kafet ɗin ta wanko su, su kuma sun zo jiya, suka tun da safe jiya suke ta aiki har marece nan, har bayan la'asar suna nan. Nan suka yi sallar la'asar ma wasu daga cikin su. To kun ga wurin nan yanda ya fes, su suka kwashi tabarmin nan gaba ɗaya nan, suka fitar da su, suka wanke su tas, suka ƙara shirya su. Gashi nan kuna ganin wurin kwalkwal. Ta kaga sun yi nasu su ma, kuma ma ba su sanar ba, da sanarwa suke yi har su ce mana za su yi. Ni ban san ma yadda aka yi ba. Jiya na fito da safe kawai dai na gansu nan suna ta zuba aiki. Duk su suka gyara wannan wurin, suka gyara shimfiɗan, suka cire tabarmin, suka share, suka wanke, sannan suka abin nan. Kaga wannan shi ma yayi kyau. Muna fata Allah ya biya su, su ma Allah saka masu da alkhairi. Kowa gudunmawa da yake badawa, babu wata gudunmawa karama, kawai ikhlasi ake kallo. Kowa Allah yana kallon niyyar shi, ya abin da kai nan niyyarka ake kallo. In ka yi bil ikhlas, to shikenan, abin da ake so kenan. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya. Kuma wannan azumi da muke fuskanta, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya sa a fara da mu kuma a gama da mu lafiya. Duk wasu abubuwa da za su zama fitina ko na damuwa, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu cikin wannan wata mai alfarma mu yi aikace-aikacen da mu taɓa yin kamar su ba, mu yi ayyuka waɗanda suke iya abin da za mu iya yi don tsarkin sunayensa. Kuma muna fata da abin da za mu gabatar, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Abin da za mu yi na kurakurai, muna fata Allah ya tare mu. Kamar yadda ake ɗaure shaiɗanun nan, muna roƙon Allah ya ɗaure shaiɗanun nan su ban mu mu yi abin da ya cancanta cikin wannan wata mai albarka na tsarkin sunayensa. Kuma kowa ya gabatar da abin da zai iya gabatarwa. In ma ko mutum bai da komi, to ya gabatar da koda kalima tayyiba, kalma mai daɗi kawai zuwa ga ɗan uwanka ko zuwa ga ƴar uwarki, ta isa. In mutum ya sa akwai wani abu tsakanin shi da wani ko tsakanin shi da wata na gaba ko ba a yi ma juna magana, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanyaya ma kowa zuciyar shi ta yadda zai ƙoƙari a warware wannan abu, domin mutum bai sani ba ko Ramadan din za a gama da shi ko kuma shine na ƙarshe. Kada mutum ya yarda Ramadan ɗin nan ya shigo suna gaba da wani ta hanyar bakin ciki ko hushi ko wani abu, ko ba a yi ma juna magana. Mummunar ɓanna ce a wannan a ce mutum ya shiga Ramadan ba yana da wannan. Shine abin da ake so a gyara na tarbiyya ta rai, ya zama na mutum bai jin haushin kowa. Shine zai sa Ramadan ɗin nan ya zama mai fa'ida, mai amfani, ya zama mutum ya je kusa da Allah ko kuma ya shiga cikin nagartattun bayin Allah. Amma an shiga Ramadan kana ta jin haushin wasu ko kana jin wani abu, kakkai tunanin wani shi zai sa baka samu ba, ko in bai sa ba ba za ka samu ba. Ka mai da al'amarin ka zuwa ga Allah, kowa ya mai da al'amarin shi zuwa ga Allah. Ba wanda ke hana mutum ko ya sa mutum zai samu ko wani abu. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، اللهم اجعلها في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم اغفر لنا جميع ما بدا من ذنوبنا، وعصمنا فيما بقي من عمرنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا، وقص الخير بنواصينا، واجعل الإسلام منتهى رجائنا. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واحشرنا في زمرة نبينا وتحت لواء حبيبنا، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة مريئة لا نزمع بعدها أبدا يا رب العالمين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك به عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما عاذ به عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.